بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To dama abin da muka yi shiri shine ainihin ko da na sami halartar wannan muhalli, to zan so ya zama na je a daidai wani lokaci ne kuma na bar wurin a daidai wani lokaci. So ina tunanin ƙarfe 6 na mun riga mun bar wurin, za mu je kamar 5 mu bar wurin 6, don har wala yau akwai mu da wani zama ɗin na ainihin kamar mun kira shi kamar buɗe baki haka, wanda za mu yi da sallar magariba da isha da ba'arin yan uwa. To sai ya zama na wannan mutane sun yi abin da suka yi. To ba koma ta kansu za mu yi ba, ba su ba kan kuma zan magana ba. Ainihin da farko zan taya yan uwa murna ne, murnan zagayowar ranar haihuwar sahibar asirar zaman, arwahuna lahu fida, wanda aka haifa a shigen wannan rana 15 ga watan Sha'aban, hijira 255. To haihuwarsa albishir ne ga ita wannan al'umma cewa tana da fata. Wannan shine fatan wannan al'umma, shine ainihin jigon wannan al'umma. Da ba don Allah ta'ala bisa hikimarsa ya wanzar da shi yana lura da al'amari ba, da tuntuni waɗannan al'amuran da tun da ma an sun addinin man ya zama tarihi, da addinin nan ya koma kamar yadda addinin Yahudu na Nasara suke. Za ga mun da babu masan Yahudu ba, ga Nasara muna gani wanda suke bin addinin Nasara tare da mu, wanda suke ainihin za ka iya ganin ainihin kaga addinin abubuwan da suke kasan Isa Almasihu alaihi salam da abin da ya zo da shi, za ka ga cewa shi abin da ya zo da shi daban, su abin da suke aikatawa daban. To kuma da ba don kiyayewan Allah da hikimarsa ba, to da ainihin wannan al'umma ita ma da haka ta zama. Ko da ke muna iya cewa wasu ba'alin al'umman kusan haka ɗin suka zama. Amma Allah ta'ala tun da shi mai tausayi ne ga al'umma, kuma kamar da ya ce su manzanni masu albishir ne da gargaɗi, domin kada ya zamo akwai hujja akan Allah, da mutane zama suna da hujja akan Allah. To sai aiko da manzo na ƙarshe, ya ce daga shi ba zai sake aiko wani manzo ba. Inda an bar mu da littafi, gani bayan da suke an ba kitabu da sunna, to inda an bar mu da kitabu wasu sunnati, to zai zama na kenan idan muka yi saɓani a fassarar kitabu ɗin, ko muka yi saɓani ma hatta a ruwayan sunna ɗin, to shi kenan za mu rarraba kenan. Amma amana ga daga barin rarrabar nan, sai Allah ta'ala bisa hikimarsa ya sa wannan saƙo zai zauna a gidan wannan manzon, ya sa limami bayan limami a kowane zamani har ya zuwa ƙarshe. To kuma waɗanda suke bin wa'annan limaman ba su da wani shubha, ba su da wani rikici dangane da al'amuransu, komai nasu suna cikin basira dangane da abin da suke ciki. Wasu suna ɗimuwa, wasu su kam su lafiya lau. To har zuwa lokacin da Allah ya yi na ƙarshen su zai zo, don za masu 12 ne. Zuwansa sai ya dace da haihuwansa, an haife shi a daidai wannan rana. To kuma ga dukan alamu, ba ma dukan alamu ba, su maƙiya sun sani sarai duk wa'annan mahukuntan na Banu Umayya, mahukuntan da Banu Umayya duk sun san limaman zamaninsu. Haka nan mahukuntan Banu Abbas duk cikansu sun san limaman zamaninsu. Alal misali, akwai wani cikin mahukuntansu ake ce Mamun, wanda yake so ya gwada ko Imam Jawad ko shine liman.
To sai lokacin yana ji yaro ƙarami, to sai yana ƙoƙarin ya ce ya gwada shi, sai ce masa wai ya harba kibiya akan aje irin abin da ake ce ma target ɗin nan, garad, wato mutum ya harba ya samu. To kuma masu harbin wasu su samu, wasu su kuskure. In mutum ya harba sau 10, in ya sa a kila ya samu uku ko huɗu ko biyar, sai a ce ya yi ƙoƙari. Ya yi ya samu bakwai, a ce ai lalle gwanin harbi ne. Amma da wani gaske ta samu duka 10, sai ya kuskura wani gwanin. To shi ko inda shi Imam Ma'asumi a kowane zamani shi ne gwani a kan kowane fanni. In ka ce aikin likita ne, shi ne babban likita, ya fi duk likitocin zamanin su sanin aikin likita. In ka ce ainihin shi injiniya, shi ne babban injiniya, ya fi duk injiniyoyin zamaninsa. In ka ce ainihin gwanin magana ne na hikima, ya fi kowa hikima a zamaninsa na magana. In ka ce fasaha ne, ya fi kowa fasaha. In ma ka ce ƙira ne ko gini ko saƙa ko sassaƙa ko me, duk shi ne gwani akan komi, kuma ya fi kowanne a zamaninsa. Wannan haka annabin rahama ya kasance, haka kuma duk yan masu ka kasance. Kusan akwai wani magana da waɗansu mutane suka bullo da shi suna karantawa, wai manzo Allah da ya je Madina ya ga mutanen Madina suna auren dabino, sai ya ce musu, me yasa kuke haka? Suka ce mun ga iyayen maka suke. Sai ce da ba ku yi ba, wai sai ba su yi ba, sai wai dabino shekarar nawa ba su yaya ba. Wai sai ya ce ni fa wai ku kun fi ni sanin duniyan ku fiye da ni, antum a adra bi duniya ku minni. Wai haka ya ce, abin da na ga muku na addini ku ɗauka, wanda na duniya ko kun bi ni sanin duniyan ku. To shi annabi shine manzon wanda ya halicci dabino, ya fi kowa sanin biology, tsire-tsire ne masu abubuwa masu duk ya fi kowa sani. Bayan da za a yi zama bai san cewa ana auren dabino ba, saboda shi ne ubangijin da ya halicci dabino ya turo shi. Wannan wa'anda suka kirkira na hadisi sun kirkira ne don su bambanta addini da rayuwa. Ra'ayinsu ne addini daban, rayuwa daban. Muku a wurin mu duk abu ɗaya ne, rayuwar ita ce ma addini. Bilhasil ya za ka rayu ne bisa ka'idan addini, kayi addini kenan, ba addini daban ne rayuwa daban ba. To ina kawo miki shi wannan riga muku shi Mamun sai ce Imam Jawad ya harbi, sai ce akai mun afwa don ce a lalle sai kai. To ya dinga harbin ko dinga ko guda 40 ne duk sai da ya samu. To har kawo kuma ainihin alƙalin alƙalansu, babban malamin su ya habin aksar, ya zo ya masa tambaya, ya yi wai zai kure shi da tambayoyi. Ya ce me kake cewa dangane da wanda ya yi farauta lokacin yana da ihrami? Sai ce to ya yi farautar nan a hilli ne ko a harami? Shi namiji ne shi ko mace ne? Da daddare ne ko da rana ne? Yana kaza ne ko ka ya dunga tambaye. Sai ya bin aksar shi bai san wa'ina ba. Sai warware masa ya ce in kaza ne kaza ne, in kaza ne kaza ne, matsala wajen 50 kowane da hukuncinsa. Kuma yana ji yaro ƙarami. Haka nan wato yana ƙoƙarin ga muku duk imami shine gwani akan komai a zamaninsa. To suna da labarin haihuwan Imam, sun san kuma sun san Imam Alhassan Al'askari shine na 11, suna ganin kuma ɗansa ne wannan Imam Almahdi ɗin. Kun san wa'in sun wannan Mamun ya yi ƙoƙarin maye mahadinsa ko sai shi ne ya ƙirƙiro hadisin cewa wai ko yasa aka ƙirƙiro masa, tunda suna da fadawa masu ƙirƙirar hadisi, wai shi Mahadi ɗin nan sunan mahaifinsa zai zama Abdullahi ne, sunan uwarsa kuma Aminatu ne. Kuma saboda haka, saboda shi Mamun sunan shi Abdullahi ne, da ya zama sarki ne ya samu kansa suna Mamun. To kuma yana da mata sunanta Amina. To sai ta haifi ɗa, sai ya sa masa Mahadi, wai ya zama wannan Mahadi. To shi ne wannan hadisi zan ci ba hadisi, wai cewa uwar wannan Mahadin sunanta Amina ne, saboda matarsa Amina, shi kuma uban sunansa Abdullahi. Har yanzu aka ji ama suna faɗin hakan. To hadisi ne aka ƙirƙiro zamanin Sarki Ma'amun. To su amma ya san wane ne, ya san Imam Jawad sarai, ya san shi ya kashe babansa Imam Rida, kuma ya san Imam Jawad shi ne magajinsa. Shi ya sa ma wasu ya ba shi ya.
Aure da nufin wai to shikenan shi Mahadin nan da zai zo zai zama yana da jininsa shi, tun da 'yarsa ta in ta haifi wannan a kaga shikenan, kaga watan wata ne in an yi Mahadin dai a akalla dai akwai jinin Mamun a jikinsa. To bai san shi Imam Jawad ya riga ya auren sa a Madina har yana da haihuwa ba, sai wannan sai bata haihu ba ita 'yar sarkin, shine suka jawo shi ƙarshe suka kashe shi. To shi ba labarin Imam Jawad nake ba ku ba, na ba ku Imam Mahdi. Lokacin haihuwan Imam Mahdi sun sani sare ranar haihuwansa ne, har daren sun sani. Suka ce wannan daren shine fa daren haihuwansa, daren nisfi Sha'ban, kuma da subahin fari za a haife shi a wannan rana. Saboda haka wannan shekarar ma, wannan watan ma, tun kafin wannan lokacin sun baza jami'an tsaro, suna da har jami'an tsaro a cikin gidan Imam Hassan al mata wanda suke sa ido su ga wace mace ke da ciki, matar aure ko kuyanga, suna ta zura ido ba su ga wata mai ciki ba. Ana ta tambayar su ba ciki, sai shiga ba ciki, ba ku ga wani ko alama, ba wata alama, ba wata mai ciki. To da cikin amma ba sani ba. A ta ita gwaggon Imam, lokacin da shi Imam Askari ya ce a kira ta, zo ce na kira ki ne zaki unguwan zoma ne. Ta ce unguwan zoma ne? Ce ai sai na daraja za ta haihu. Ta haihu tana da ciki ne, yaushe za ta ce yau ɗin nan. Sannan kuma ta haka nan dai. To kuma aka ce sun baza jami'an tsaro a gari ma su ga ko akwai ɗan kara kai na mutane. Aka ce ita sai da Hakima da aka aika mata ta zo, ta zo, duk jami'an tsaron suna koyar, in sun bi dan su ga dogari, in sun bi su ga dogari, har dai ƙarshe dai ma suka yi kacibar da dogarin suna kakkaucewa, sai suka gan shi kawai gashi ga su dam, dogari ya wani garau, bai gan su suka wuce. Haka aka haihuwan ba a sani ba. To shikenan su a wurinsu tun da dai wannan lokacin ya wuce, to bari su kashe shi Imam Hassan al-Askari. Kaga ba a haifi ma Mahadin ba kenan. Kaga sun hana, wai za su hana abin da Allah ya kaddara. Sai suka kashe Imam al-Askari. Bayan da suka kashe shi, sai suna ganin su magoya bayan Imam Hassan al-Askari suna cikin natsuwa, suna cewa ai Imam ya ce kaza, ai Imam ya ce maka, suna da wani imamin. To shi ne suka ga ashe lalle akwai. To kuma dai ba muhawalan su san inda yake ko su kashe shi aka yi ta yi. Amma Allah ta'ala da yake lokaci ya ƙure ba zan tsawaita magana a kai ba. Allah ta'ala da hikimarsa ya kare shi da kariyansa har ya zama na su lokaci daban-daban sun muhawala. An ce a cikin muhawalolin sun taɓa tura wa'insu dogare, suka ce in su je wani, ana jin wani ɗaki a nan yake, in sun je sun ga mutum su kashe ko ma wane ne. Ce suka je sai suka ga ruwa ne a ɗakin, ruwa sosai kamar irin ɗakin wanka, amma a tsakiyan ruwan akwai wani mutum yana sallah akan ruwa. Sai shi sarkin dogare ya ce ma wani dogari, shiga ka kamo shi. Da ya shiga ya sulma a ruwan, sai shi kenan ya ɓace. Ya sake ce mana kai ma shiga. Ya shiga ya ɓace. Kai ma wani shiga. Har aka kai ce to kai kwamanda shiga mana. Kowa ne ya shiga sai a neme shi a rasa. Sai ya ce musu to ku mu koma. Suka koma suka ba da labarin, aka ce su shiru da bakinsu. Tabbatan shi Imam yana nan. To ba duk muhawalansu, Allah ta'ala mai iko ne kan komai ya bar Imam yana sanar da mutane shari'a kai tsaye har ya zuwa lokacin da ya shiga ƙaramar gaiba, yana sanar da mutane shari'a ta hanyar ainihin jakadunsa har guda huɗu keɓaɓɓu. To sai a jakadan ƙarshe na hudun ya ce to aka ce bai ce masa daga yau shikenan za a shiga babban gaiba, ba za a gan shi ba. Duk wanda ya raya mushahada to ƙarya ke. Amma mushahada a nan yana nufin malamai suna faɗin cewa mushahadan ya aiko ka da saƙo, an fahimta ai. In ba haka ba ana ganin sa yana nan kuma ana ganin sa kuma yana shirye da mutane. Amma da wani zai zo ce mana ya aiko shi ya ce ayi kaza, to shi ne ba za mu gaskata shi ba. Amma ya ga wani ya umarce shi wani abu ma yana faruwa. Kamar Sheikh Saduk ya ce ya gan shi, ya ce ka rubuta littafi don ce ai na rubuta shi a ba wannan ba, rubuta littafi kaza. Ya gan shi a Makka lokacin aiki aje na dawafi. Kuma za ka ga su malaman da yawa suna ba da labarin ran da suka ga sahibar Asabar zama, amma ba ya aiko su da saƙo zuwa mutane ba. Shine ma'anar mashahada, an fahimta ai. Amma yana nan. To na san bukan ta magana dangane mana magana dangane da Imam, mukan ce to gaskiya fahimtar Imam ba daga Imam ɗin ne zaka fara fahimta ba.
Sai ka san Allah, ka san manzonsa, sannan za ka san imam. Kamar yadda Amirul Mu'minin aka ce masa, ba za ka kira ya zuwa kanka ba, ka ce mutane ai kai ne Allah ya umarci manzonsa ya nasabta. Sai ce a'a, ai shi manzo shi ne ke kira ya zuwa ga kansa. Kowane manzo zai ce, ya ce wani ya zai ce mutane inni rasulullahi ilaikum, ya ce musu an aiko da sako, to manzon Allah ke. Amma wasiyin annabi shi ba ya kira ga kansa. Imaninka da annabi ne zai sa ka san shi annabi da kai imani da shi ya ce bayansa ga wanda za ka bi. In ka bi wannan wasiyin shi annabin ka, in kuma ka saba wannan wasiyin annabi ka saba ma. To kaga sai ka san annabi za ka san cewa to annabi ya yi wasiya. A san wasu ce bai ba. To in mutum ya san annabi zai san annabi ya yi wasiya, ya zama wajibinsa ne ya bi abin da annabi ya faɗa. To wasu mutane sukan taɓa faɗan abubuwa dangane da irin, sai su faɗi dangane ma ya za a ce kaza, ya za a ce kaza, ya za a ce kaza. To shikenan, ku kuna neman ku ɗauki al'amarin ba daga tushe ba ne, a tushe ake ɗaukan abu. Ku kuna neman ku fahimce shi ta reshe ne. Na babin aka ba da labarin wani muka zauna da shi a kurkukun Enugu, daga ɗaki na ga ɗakinsa. To sai muna magana sai yake ce mu ya shi bai ga ma'anan abubuwan da yawa da nake ba. Sai ga na wanke nan, na wanke nan, na shafi nan, na shafi nan, bai gane ma'anan, bai da wani ma'ana a wurinsa. To haka ne bai da ma'ana a wurinsa, amma da Allah zaka fara kwa mutum alwala ne. Alwala tana da ma'ana ga mutumin da bai imani da Allah ba, bai imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba. To sai ka kwa masa alwala, ka gaya masa ma'anan alwala ya fahimta. A gane wato ba kana son in kana son ka fahimta daga tushe za ka fara, ba daga reshe ba. Saboda haka in muna magana dangane da Imam Mahdi ajalallahu faraja, su mabiya imam ɗin ƙarar suke ganin abin kamar hasken rana, ba abin da ya shige musu duhu. Saboda mene? Ba daga imam ɗin suka fara fahimtar imam ba. In kana son ka fahimci abin da muke faɗi, to sai ka koma daga tushe tukuna, ka ɗauko daga tushe ba daga reshe ba. Ka ɗauko daga, ka fahimci Allah ta'ala da hikimarsa, sannan ka fahimci ai manzonsa, ka fahimci saƙon da manzon ya zo da shi. Ta yi ka ce min to ka fi wani fahimta ne, ce to shi kenan, ka ji matsalan ka kuma kenan, shi kenan ya rage maka kuma. Amma dai in ka bi wata hanya ɗin ta wannan ƙofa ɗin za ka fahimta. Sai ka fahimci manzon Allah, za ka fahimci wasiyinsa. In ka fahimci wasiyinsa, sannan za ka fahimci hujja. Domin kamar da wannan addu'an, Allahumma arifni nafsaka fa innaka in lam ta'rifni nafsaka lam a'rif rasulaka, fa Allahumma arifni rasulaka fa innaka in lam ta'rifni rasulaka lam a'rif hujjatak, Allahumma arifni hujjataka fa innaka in lam ta'rifni hujjataka dalaltu an dini. Haka to haka ainihin zaka san Allah, sannan manzo, sannan hujja. Hujjan kuma zaka fara da wasiyinsa na farko Amirul Mu'minin, sannan zaka fahimci a'imma, sannan zaka fahimci imma. To alhamdulillah mu ba mana cikin duhu ba ne dangane da wannan. Mun gode ma Allah ta'ala da ya sa muna wannan zamani namu ba zamani ne na rashin fata ba. Da ba don wannan hikima ta Allah ta wanzar da sahibar asuwar zama da sai mu ce babu fata sam sam. To amma akwai fata ga wannan al'umma, shine jigon wannan al'umma, shine fatanta. Kuma an masa alkawari, tabbas alkawari ne tabbatacce, zai kafa mulki a doron ƙasa ya jiyar da shi daɗi zamani mai tsawo. Shi sam kullum mukan ta wannan addu'an, addu'an faraj, na cewa Allah Allah kulli walika al-hujjat bin al-hasan salawatuka alaihi wa ala alihi wa ala abai fi hadhihi sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafizan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardan qatawa wa tumatti'ahu fiha tawila. To wannan ko ta mutamatti tawil shi muke sauraro. Muna fata Allah ta'ala ya samu ajin waɗanda za su ga bayyanansa kuma su taimaka masa. In kuma ajali ya zo tsakaninmu da wannan, to muna fata Allah ta'ala ya dawo da mu don daga cikin ainihin karamomin shi wannan, shi zai iya dawowa da wasu, ba kowa da kowa ba. Waɗansu bayan Allah na gargaru zai kuma dawowa da waɗansu fajiran bayi. Insha Allah, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء.
Na san dai ba da ma'azara za mu ce, sai dai mu nemi mu ce a yi haƙuri saboda yadda yanayin ya kasance. Abin da muke cewa shine dama dai wannan ba mu taɓa shirin za mu zo nan mu zauna har mu yi sallah ko a ci abinci a wannan wuri ba, don wurin bai dace da haka nan ba, tilasta sa mana. Ainihin mun yi niyan cewa da mun yi wannan taron, su wanda suka yi wannan abin da suka yi dama sun bari an yi, dama ba za a san an yi wani taro ba. Amma yanzu sun yayyaɗa, mutanen da suka ɗauki hotunan su suna abubuwan da suke yi duk sun yayyaɗa, yanzu ma sun za su ci gaba da yayyaɗawa. Ga mutane an ba su da yawan gaske a waje. Da an yi taron an watse tuntuni kafin magariba. Kuma yi niyan da ainihin mun zauna da ba'alin yan uwa, ba kowa da kowa ba, a masallacin gida a lokacin nan ne muka yi niyan za a yi buɗe baki da ba'alin yan uwa. Amma kuma dai sun daddagula lamari. So shi kenan, ba da dama dai kowar mai haka take tsakanin makiya Allah da masoya Allah, an doka fafatawa kenan har ya zuwa rushewansu insha Allah. Don mun sha mamakin irin wannan bai ma faru a gwamnatin kama karyan da ta wuce ba. Ainihin muna tarurrukan mu kuma lokacin wannan ko ba wannan taron mun yi lafiya, amma kuma bana yanzu kuma kwana 20 da suka wuce nan an yi taro lafiya. Wato wanda suka ga daman dai su zo su kawo hargitsi ne suke neman su kawo hargitsi. Su suna cewa wai an ba su umarni ne, ba wani ba a bisa ba wani ka'ida da ta ce wai idan za ka yi taro ka nemi izinin wani. Sai dai idan kana neman kariya sai ne za ka ce kana neman kariya ɗan sanda, amma ba a neman izinin kowa wajen yin taro. Freedom of association da constitution ya bayar ya baka wannan dama. Ba ka dai za ka ce wani mutum zai taro zai ga maka zai taro ya tambayi wa a ina wace doka ta ce haka. Sannan suka yi hargi suka kama yan wasu da ce musu wai an yi banin a MN. Suka ce ai ba wannan doka ina take, ku nuna mana ina take. Ba ta da a jarida suka karanta shekara 6 da suka wuce. Ta taɓa karanta doka a jarida? Jarida suka rubuta, a rubuce babu wannan. Abinda ake akwai wanda ake ce mai presidential order wanda yake iya bayarwa ya ce ya dakatar da wata ƙungiya ko wani abu na kwana 14 kawai. To shi kuma wannan da aka yi wani mai suna Abba Kyari shi ya sa hannu, ba shine kuma shugaban kasa ba. Saboda haka aka ce dama bai zama doka ba ko da ma ya sa hannu, amma sun buga a jarida kuma ɗan sanda yana implementing abin da ya karanta a jarida. Wanda jarida shekara 5 da suka wuce yake karanta shi ne tun 2019 ne ba suka je suka faɗa suka rubuta a jarida. Su shi kenan kuma hayan sai suka ga maka wannan, amma ba kotun da su kai su ce gashi akwai wani abu da aka hana mai suna wai shi IMN. Muka ce na farko in the first place ba mu san wani abu shi IMN ba. Mu abin da muke sunansa addini ne. In ma kun ce ƙungiya ne to ba wata doka ma da ta hana ƙungiya din, kuma kun ce ƙungiyar ce. To shi kenan dama gwagwarmaya haka ya gada tsakanin makiya Allah da mabiya Allah, haka nan za a yi ta fafatawa. To muna magana ne dangane da milad sahibar asror zaman. Muna cewa wannan kyakkyawan fata ne ga wannan al'umma cewa ba ana shekarun rashin fata ba ne. An san tabbas alkawarin Allah gaskiya ne. Watan wata rana daular sahibar asror zaman za ta kafa daram a doron ƙasa. Jiran lokaci ake yi, kuma munan 'yan zaman jira ne. Akwai hadisin da ke cewa afdalul amal al-intizar, mafi fifikon aiki wato mafi falala shine jira. To ya nuna jiran nan na da wahala, ba su sauƙan abu ba ne. Ba yana nufin zaka zauna ne kawai ka tattara hannunka ka ce kana jira ba. Ya nuna zaka yi aiki ne domin jira din. Shi yasa ya zama mafificin aiki. Lokacin da kake inda za nan kana hayya a kanka ne, kana shirya kanka ne ya zuwa wannan lokacin. Shi yasa yake da wahala. Ainihin zaka dake ne daram akan tafarkin shi a alƙa'im alaihi salam har ya zuwa bayyanarsa. In ya bayyana kana da rai falillahi alhamdu. In ma bai bayyana kana da rai ba ya bayyana bayan baka, to akwai fatan ma za ka dawo. Amma naka shine kai naka aikin, shi kuma Allah ta'ala ya san lokacin da zai kawo faraji. Amma faraji wa tabbas alƙawari na Allah.
Kuma zai auku insha Allah waɗanda. To muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana na shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yawaran arziki. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da wannan al'umma tamu lafiya. Fitinonin da suke kunkunno kai daban-daban, Allah ya mana maganinsu. Duk masu neman al'umman nan da sharri, Allah ka maida musu sharrin sharrukansu a kawo kansu. Allah ka nuna mana ƙarshen azzaluman wannan lokaci kamar yadda ka nuna mana azzaluman da su ƙarshen azzaluman da suka wuce baya. Don na ga wa'annan su kamar sun taso so da ƙaimin cewa ba za ma su wuce azzaluman baya ne, amma insha Allah sun yi kaɗan. Domin mu taɓa sanin ma abin da za a yi mana wanda ya wuce wanda aka yi mana baya ba, amma in ma za a yi koma menene, amma insha Allahul azim masu biɗanmu da sharri, Allah ka mai da sharrorinsu a kawo kansu. Allah ka nuna mana mummunan ƙarshen su, mummunan ƙarshen su, kamar yadda ka nuna mana mummunan ƙarshen wa'ancan kadangare da jemage. To su ma ina Allah ka nuna mana ƙarshen su ba da jimawa ba insha Allahul azim. Allah maɗan sarki ka zaunar da mu lafiya. Fitinunan da suke aukuwa ka kare mu da kariyanka, ka kiyaye mu da kiyayenka. Mun san mutane sun zo daga wurare daban-daban, sai mu ba su haƙuri, ana ba da ladan niyya. Ba a sami ko da ma a ji wani abu, wasu ma hatta ma ba su ji me ake cewa ba, saboda suna da ni sun zo daga nesa. Sai mu ce Allah ba da ladan zuwa. Na ji an ce wani masu comment suna cewa wani mai wani comment wani ne aka je na faɗi, ya ce kai ya kai ya kai duk wahalar da ƙasar nan suke ce wallahi 'yan Shi'a ba su cikin wahala. Wato kaga dubi inda suka yi dafifi suka zo kamar arfa. To abin shi wato kenan kowa yana jin jiki, amma ƙarfin imani ne ya sa ainihin namu sai ya zama jin jikin mun danne shi, amma ana ganin walwala a tare da mu. Har ma mutane su zo sukan zo suna zuwa suna neman a taimaka musu, amma su sami ɗan taimako ɗin tare da kuma an mu duk gaba ɗaya mu muna jin jiki ɗin. Allah mun sarki muna roƙonka ka taimake mu da taimakon ka kare mu da kariyanka, ka kiyaye mu da kiyayenka, ka mai da kowa gida lafiya saliman ganiman, Allah ka ba kowa ladan taku da zuwa da nesa da kusa. Allah mun sarki ka mai da kowa lafiya. Muna fata Allah ta'ala ya nuna mana na baɗi da masu shekaru masu zuwa insha Allah. Yanzu akwai alkaki da za a yanka shi ma ana ɗan rabon wasu abubuwa, za mu a ɗan raba alkakin don muna son mu nan da nan mu tashi musalmin mutane saboda wasu na nesa aka kama hanya insha Allah. Guda ɗaya kawai na imam. Sauke wannan ne kawar da shi ba dama na ce ba na son a nuna cewa ana mu ne muke bikin, muna nan bikin na imam ne. To insha Allah wannan alkaki ne saboda tunawa da ranar haihuwar Sahibul Asr Zaman a jirar Farajau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kuma na yanka saura kuma jama'a. Akwai lokacin da na yanka ina azumi na ce a ci lafiya. To wannan